من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon dawowa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Idi na Ahlus Sunna wal Jama'a a garin Tawa, a daidai wannan lokaci, rana ta biyu da muke gabatar da daura wa 'yan uwa mata a cikin littafi na Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum. A jiya, bisa kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, mun kai ƙarshen littafin Lamiya ta Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Muna cikin Ta'limul Muta'allim, mun kai gabakin da mali yake cewa fa yajibu ala kulli muslimin hifdhuha. Ina ganin mun riƙe furin ko? Mali yake cewa wa amma hifdhu ma yaqa'u fi ba'd al-ahayin. Amma kaga ilimin ko sanin abun da yake faruwa fi ba'd al-ahayin, a cikin sashen lokuta. Ahayin jam'u hin, idan aka ce alhinu bi ma'ana az-zamanu, don ahayin sai ya zamanto jam'u azman. Abun da yake faruwa, yake abukuwa a cikin sashen lokaci, wanda jifi jifi abun yake zawa, ba ko da yaushe ba. To fa fardun ala sabilil kifaya, malai ce wajibi ne akan hanya ta kifayanci, ma'ana wasu ne ya wajiba akan al'umma da su tsaye da wannan abun. Idza qama bihi al-ba'd fil balada, idan wasu suka tsayu da wannan al'amarin, da wannan abun a cikin gari, suka tsaye da wannan ilimin suka sansa, sakata anil baqi, malai ya ce to hukuncin ya sauka akan saura. Malai ce fa idza lam yakun fil baladati man yaqumu bihi, amma idan aka samu a garin babu wanda zai tsayu da wannan ilimin, ba wanda ya san wannan ilimin, to ishtaraku jami'an fil ma'thami, malai ce gaba ɗayan su sun yi tarayya a cikin zinubi. Idan muka ɗauki wannan fakarar da mala yake bayanin cewa ilimin da ya shafi a mutum ya karanci abin da yake fardu kifaya, yanzu ala sabilil misal, ilimin jiya. Kusan a musulunci akwai jiya a musulunci, akwai iyada. To ya ake yin jiya a musulunci? Wannan wajibi ne, amma ala sabilil kifaya, idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Ba dole ba kowa sai ya koyi da ake yin jiyar, saboda abun jifin jifi yake zawwa. Ta yi watakila a gidanku sai a yi shekara 10 ba a yi rashin lafiya ba. Kaga kai a lokacin baka da bukatuwa da wannan karatu. Kamar har yau irin ilimin abin da ya shafi wankan gawa, ana rasuwa amma jifi jifi take kewayo akan al'umma ko. To ire-ire wa'annan karatun fardun ne, amma furudul kifa'iyya ne. Idan wasu suka yi, ya ɗoke ma wasu, wasu ba sai sun yi ba. To sai kuma a zauna cikin gari baki ɗaya, sai a binciki a garin gaba ɗaya babu wanda ya san yadda ake mawanka gawa, ba wanda ya san yadda ake masalla gawa, ba wanda ya san ilimin yadda ake jiya misali. To malam ce ishtaraku jami'an fil ma'asam, gaba ɗaya mutanen garin sun taru a cikin zunubi. Al ma'asam watan jam'i ne, abin nan masdar mimi ne daga al ithm, athima ya'simu ithman, masdar mimi ne inji maluman larabci. Haka ishtaraku jami'an fil ma'thami, gaba ɗaya mutanen garin sun zamanto sun taru a cikin zunubi. Mun taɓa zuwa wani gari wajen wa'azi, in aka yi rasuwa sai an je wani ƙauye a ɗauko malamin da zai zo ya yi magawa wanka kuma ya bata sallah. Kaga duk mutanen garin suna da laifi gaba ɗaya, amma idan aka samu mutum ɗaya ko biyu suka iya, To a fardu kifaya su wayancan ba sai sun koya ba. Ina fatan mun fahimta. Malati fa yajibu alal imami, da haka ya zamanto wajibi alal Imam. Idan ka ji an ce al Imam, ana nihin al khalifa, jagora na musulmi. Daman tsarin farko na khalifanci ne a ce wannan daga Ababakar ne Siddiq aka fara har zawwa aka zo daula ta ƙarshe ta addinin musulunci, ita ce daular da aka yi waton daula Uthmaniyya. Daula Uthmaniyya hiya atwal daula allati ashat fil Islam. Ta kusan shekara 661 tana mulki. Ita ce kusan daula ta ƙarshe. Bayan ta Usman dan Fodiyo ya zo, shi ma ya asasa daula ta musulunci, amma sai dai kuma ta sha bamban da wancan tsarin. Saboda tsarin Usman dan Fodiyo ba tsari ba ne na me yake da suna, yana da bambanci da tsarin gwamnati irin yadda aka yi a baya. Amma shi ma yayi ƙoƙari ya kafa daula ta musulunci, sai dai kuma ba a kiran wannan jagoran da suna khalifa, ana kiran shi da suna na daban, kamar yadda ya zo cikin irin amir da sauransu. Mali yake cewa to ya wajiba akan al-imamu, shugaba, in ya'murahum, ya umarci mutanen garin baki ɗaya, bizalika, da yin wannan, ko su keɓance wanda zai ya koya, ko kuma su koya baki ɗaya. Kamar misalin a ce a waye gari cikin gari babu wanda ya san karatun tajwidi, to kaga sun gaba ɗaya sun yi sabon Allah, duk sun taru a cikin sabo. To ko duka gaba ɗaya su koyi tajwidi, ko kuma a tura wanda za su je su koya. Idan aka koyo, to abun ya saka cikin sauran al'umma. Mali yake cewa wa yajburu ahlal balad alaihi, kuma ya tilasta mutanen garin akan wannan karatu, akan su nemi wannan ilimin. Wa qad qila, haqiqan an ce, jiya mun faɗa muka ce qad tufidu tahqiq. Idan kaga an kawo qad a larabci, abun tabbacin zancen haka ne, babu kwankwanto a ciki. Amma kuma sai aka kawo fi'ili a matsayin shi na mabni lil majhul, qila, ba a faɗi wanda ya faɗi zancen ba, sai dai malam ya kawo shi akan siga ta mabni lil majhul, an faɗa da bai da buƙata da ga ilimi. Abin da yake faruwa da su a koda yaushe suke da buƙata ga ilimin. Har ma an hakaito daga ɗaya daga cikin salaf alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa annasu ila ilmi ahwaju ila ta'ami, ya ce mutane sun fi bukatuwa da ilimi bisa da abinci, domin abinci in ka ci duka da wuni, ka ci abinci so uku a wuni ko, amma ilimi kusan komi na rayuwarka akwai karatu a ciki. Sai na fata mun fahimta. Malai ce inna ilma ma yaqau ala nafsihi, sanin abun da yake abu kuwa yake faruwa da mutum, fi jami'il ahwali, a cikin dukkanin haluka, dukkanin lokuta. Malai ce huwa bi manzilati ta'ami, wannan yana a matsayin abinci. La budda li kulli wahidin minhu, ba makawa kowa na da buƙata gare sa, kowa na da buƙatar wato wannan abinci. Malai ce wa ilmu ma yaqau fi ba'd al ahayin, amma kaga sanin abin da yake faruwa a sashen lokuta wanda abin jifi jifi yake zawwa, ba ko da yaushe ba ne. Yanzu kaga ilmul ahayin, misalin mu ɗauki abin da ke faruwa a ko da yaushe, sai mu ce misalin yanzu kamar sallah, kaga kusan kullun sai mutum yayi sallah ko? To ilimin sallan nan ka san shi, ka fi buƙatuwa da shi bisa da ka ci abinci a rayuwa. Ina fata mun fahimta. Ilimin zamantakewar rayuwa ta aure da kike zamantakewa da shi, mu'amala da miji, kin fi buƙatuwa da shi bisa da yadda kike cin abinci a rayuwa. Amma abin da mutum yake, ilimin da yake faruwa jifi jifi, bi manzilati dawa, malace matsayin shi kamar matsayin magani ne, yahtaju ilaihi hina al-mard faqat, ana da buƙatuwar da maganin ne lokacin da ake da rashin lafiya. Mutum ba zai tashi ba ya ɗauki paracetamol ko kuma ya ɗauki wani magani ya sha alhali lahiya kalau ko ba ya yi. A hankalce mutum ba zai yi ba. To ilimin da kake da yake zauwa jifi jifi, gaba gaba, abin da yake zauwa ba ko da yaushe ba. Yanzu misali kamar jiya, kamar wankan gawa, kamar sallar jana'iza da makamancin wa'annan ababen. Kaga abu ne wanda yake zauwa jifi jifi, kamar irin misalin ahkamul maulud, abun da ya shafi haihuwa, in ai miki biki ko ai maka biki ya za ka yi. Kaga abu ne wanda ba kullum bai ake yin sa, can ba a rasa ba abun yake zauwa. To malai ce wannan karatun kamar magani ne, ana da buƙatuwar shi ne lokacin da buƙatar maganin ta zo da shi. Ina fata mun fahimta. Lokacin da ake da buƙatar, lokacin ake karatu, kamar yadda magani lokacin da ake da rashin lafiya lokacin ake shan magani. Malai ce wa ilmun nujumi, amma kaga ilimin tauraru, mutum yayi karatun ilimin tauraru, bi manzilatil mardi, kamar rashin lafiya ne, matsayin mutum ya jama kansa rashin lafiya ne. Da haka fata'allumuhu, malai ce fata'allumuhu haramun. In kadi ba fi'ili ta'allum, fi'ili ne mazid bita'i wat tad'if, ziyadatu harfin tadullu ala ziyadati al-ma'na.
Fa ta'allumuhu, nacewa cikin karatun, aka ce at-ta'allum, mutun ya dage ya nemi abun, to haramun, haramun ne inji malam. Miye dalili? Sai ce li'annahu, ya kalamu ta'lil dan ya ga maka dalilin sa na cewa haramun ne. Yace li'annahu yadurru, saboda yana cutarwa. Shi kuma a musulunci duk abun da zai cutar da kai, Allah subhanahu wataala ya doke maka wannan, an haranta. Ina fata mun fahimta. Wala yaqa'u, wala yanfa'u, kuma baya da amfani. Kaga yadurru wala yanfa, yana cutarwa kuma baya da amfani. Da ma a ce cutarwa yana da amfani ne, to sai a ce akwai akhaffu dararaini, amma kuma bai da amfani kwata-kwata. Sannan kuma ga cutarwa. Miye cutarwarsa? Cutarwa yana sa mutum ya ɓangare, ya fita daga cikin karkashi wato na saitara ta Allah subhanahu wataala, sai ya waye gari yana ganin ma adamu wujudillahi a duniya. Irin wannan karatun sai mutum gaba ɗaya sai ga kamar babu Allah ma a duniya. Duk masu irin wannan karatun sai su ga kawai Allah a duniya kawai cewa ne ake babu Allah. Kaga wannan cutarwa ne wa mutum ko? Sai malai ce wal harbu min qada'illahi ta'ala wa qadrihi ghairu mumkin. Gudu, al harbu gudu, al harabu gudu, al harabu bil ha'i sai zamanto watan yaƙi. Kaga wannan na cikin me yake da suna kalimat mutaqariba cikin arabiyya. Idan mutum bai lura ba sai ya fassara abun ba daidai ba. In ka ce alharbu da ha'un sai ya zamanto yaƙi. Idan ka ce alharabu bil ha sai ya zamanto gudu. Haraba ya gudu. Ina fata mun fahimta. Masdaruhu harban. Malaci wal harbu min qada'illahi, gudu daga kaddara hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Alqada shine abun da Allah ya zartar, ya rubuta cewa zai samu da kai. Ta'ala madaukakin sarki, wa qadarihi, da kuma kaddarawarsa, ghairu mumkin, abu ne wanda bai yiwa mutum ya gudu. Ba yadda za a yi mutum ya gudu, ya guje wa abun da Allah ya kaddara masa a rayuwa, ko ba yadda za a yi, abu ne wanda bai yiwa. Da haka malaka fa yanbaghi li kulli muslim, ya dace, yanbaghi ya kamata, ko kace ya kamata ko kace ya dace, li kulli muslimin, da kowane musulmi. Malam yayi isti'malin kalmar muslim bai kawo mace ba. Me dalili? A gul malaman larabci idan aka yi isti'malin al-muzakkar to yu'na bihi al-mu'annas, mace ma ta shiga ciki ko? Kamar da aka yi isti'malin damirin namiji ba sai an buƙata an kawo mace ba. To da an kawo namiji a ciki to ana nihin hadda mace. Ina fata mun fahimta. Kamar da makarantu hadisi a jiya cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, bakin nan annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana nufin hadda mace, domin balma mace ta fi namiji buƙatar karatu, ko ba haka ba ne? Ita ke tarbiyyantarwa, ababe da yawa suna faruwa da ta wanda ba sa faruwa da namiji. Kawai shi abin da ya kamata ya nema shi ne ilimin kasuwanci da ilimin zamantakewar rayuwa, amma ilimin tarbiyya da sauransu duk wa'annan aiki ne wanda mata da suke karatun su ko? Malace to ya dace da kowane musulmi, li kulli muslim, da kowane musulmi bidun istithna, ba a keɓance ba a ce wane kowa ne, a'a, an yashtaghila fi jami'i awqatihi, ya shagaltu a cikin dukkanin lokutansa bi zikrillahi ta'ala, da ambatan Allah. Ya kamata da kowane musulmi ya zamanto a kowane lokaci ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, domin amfanin ambatan Allah a koda yaushe mutum na samun natsuwa a zuciya, sannan kuma ana samun inshirahu sudur, yalwacin Allah yana yalwata wa mutum zuciya, sannan kuma ga natsuwa ta musamman tare da kai. Waddu'a, da kuma addu'a, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wattadarru'i, da kuma ƙasƙantar da kai. At-tadarru sai zamanto ma'tufun ala ma'tufun bi dhikrillahi, sai zamanto ma'tufun alayhi. Wattadarru'i, da ƙasƙantar da kai, wa qira'atil qur'an, da kuma karatun alqur'ani. Mutum ya zamanto yana ambaton Allah, yana addu'a, sannan yana ƙanƙantar da kansa, sannan kuma yana karatun alqur'ani mai girma. Amfanin ambaton Allah muka ce natsuwa tana sauka a tattare da mutum, zuciya tana budewa. Amfanin addu'a kana samun kusanci wa Allah subhanahu wataala. Wani mawaƙi ke cewa la tas'alanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kakka tambaye dan annabi Adam buƙata a rayuwa, ka tambaye wanda kofofinsa ba sa liƙewa. Shi Allah in ka bar roƙonsa hushi yake da kai, amma mutum idan kana roƙonsa yau da gobe sai ka ga yana hushi da kai. Ina fata mun fahimta. To addu'a tana sa mutum ya samu kusanci wa Allah subhanahu wataala. At-tadarru, kaskantar da kai, shi kuma amfaninsa Allah na daga darajar mutum. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankantar da kai da Allah, to Allah zai daga darajarsa a rayuwa.
Wa qira'atil qur'ani, karatun alqur'ani yana sanya mutum ya zamanto cikin ahlullahi wa khasatihi, cikin familin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malai ce was sadaqati, da kuma sadaka addafi'ati lil bala'i, wadda take tunkuɗe musibu. A hadisi ya inganta, hadisin Imamu Muslim, cewa as-sadaqatu sirran tudfi'u ghadbar Rahman, yin sadaka a ɓoye tana toshe hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka sadaka tana sanya koda wata musiba za ta zo mutum, to sai Allah ya kare ka da wannan abun. Addafi'ati, wadda take tunkuɗewa, kace dafa'atu min fi'li dafa'a yadfa'u, masdar ko ya zamanto difa, masdaruhu difa'un. Addafi'atu lil bala'i, wadda take tunkuɗe musibu. Wa yas'al Allah, ya kuma roki Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga can an aka jero, ya ɗauki kasra kasara tun daga bi zikrillahi ta'ala wa du'a har zawa addafi'atu lil bala. Sai kuma da ce wa yas'al Allah. To ina aka samu fi'ilin, ina aka samu me yake da suna na harfu nasbin tun daga can farko, an yashghila wa yas'ala. Ina fatan kun fahimta. Wa yas'al Allah ta'ala, ya kuma roki Allah subhanahu wa ta'ala al'afwa, rangwame, wal afiyata, da lafiya. Mutum ya roki Allah al'afwa, rangwame, yahuwa da kuma lafiya fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma alkiyama. Li yasunahu Allah ta'ala, don Allah ya kare sa. Yasun min fi'li sana yasun, fi'li sana ne, ya kare sa, don Allah ya kare sa anil bala'i, daga watan musibu, albala'i musibu, wal afat, da kuma illoli ko jarabobi. Fa inna man ruziqal huda, mala ya ce duk wanda aka arzita shi, man ruziqa du'a, duk wanda aka arzita shi da yin addu'a, duk wanda Allah ya sa yana addu'a, to lam yuhramil izabata, ba za a haranta masa karɓa ba. Ma'ana idan ka zamanto kana addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala, kana roƙon Allah, to Allah ba zai haranta maka watan karɓar addu'ar ba. In kana roƙon Allah, to wata rana zai sai an dace ko daman addu'a kun karanta cewa ko ya zamanto Allah ya baka, ko a juya maka da abun da yafi alkhairi, ko a aji maka sai ka zo gobe alkiyama. Malace fa in kana albala'u muqaddaran alayhi, idan musibar ta zamanto jarabawa ce, an kaddara masa cewa sai ya same sa, yusibuhu la mahalata, wannan abun na kaddara na musiba zai same sa ba makawa. In ga ji an ce la mahalata, ba makawa, shine la mahalata. To lakin yuyassiruhu Allahu alaihi, sai dai Allah yana sauwaka masa shi. Ma'ana mutum ne sai Allah ya rubuta a cikin littafin Salahul Mahfuz cewa wane zai yi accident kuma kafa zai kariya misalin guda biyar, la qaddar Allah, ba damin ba damin ba, sai a kaddara zai yi accident kuma zai kare har biyar da kafa misali. Yanzu kuma yana addu'a, yana roƙon Allah, yana roƙon Allah ya bashi wani abu daban. To sai Allah subhanahu wataala sai ya sauwaƙe masa. An rubuta zai yi accident kin, to zai yi accident amma kuma ba zai kariya ba ko ɗaya. Dalilin ne, dalilin addu'ar da yake yi. Ina fatan kun fahimta. Mafhum? Tayyib. Mali yake cewa wa yarzuquhu sabra, sannan kuma a arzikta sa haƙuri, bi barkatid du'a'i, saboda albarkacin addu'a. Addu'a tana sanya mutum Allah subhanahu wataala ya sanya masa haƙuri. Ba gashi ba sahabban annabi suka ce rabbana afrigh alaina sabra, Ubangiji ka kwararo mana, ka taimaka mana da haƙuri. To yawaita addu'a, ka roki Allah ko da ba abun da kake, abun da aka hukunta ba akan ka ne. Idan kana addu'a, idan abun zai same ka, to Allah subhanahu wataala zai sauwaƙe maka abun, ba zai zo da tsanani ba, kuma sai Allah ya baka juriya da dangana a zuciya. Yana fata mun fahimta. Yanzu ala sabilil misal, ya ce Allah subhanahu wa matacce Allah ya ba, Allah ya kaddara mata samun juna biyu, tana addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya shi mai albarka, hafizin alqur'ani, addu'o'i da ya kamata uwa tana madanta. Sai Allah ya kaddara yaron nan idan ya zo duniya kawai rasuwa yana zauwa, an haife sa kawai mutuwa za ya yi. To addu'ar da kike yi ta Allah ya sanya shi ya zamanto kaza da kaza, wannan addu'ar sai Allah ya sanya abun ya khaffa, sai yukhaffifu anki alam, sai Allah ya sauke miki wata radadin abun, sai ka ji kamar ba a yi ba. Ina fata mun fahimta. Haka addu'a tana da amfani ƙwarai da gaske a rayuwa. Malai ce Allahumma sai dai illa idza ta'allama min an-nujumi qadra ma ya'rifu bihi al-qibla. Malai ya ce mana karatun tauraru haramun ne ko? To sai ce Allahumma illa idza ta'allama min an-nujumi, sai dai in mutum zai yi karatun taurarun ne qadara ma ya'rifu bihi al-qibla, gwargwadon abun da zai sani na al-qibla.
Mutum ya karanci tauraru ba don komi ba sai dan ya fahimci ina ne alƙibla take da kuma ina ake iya gane hayya da sauransu. To irin wa'annan ka san wa alamatu wa bin najmi hum yahtadun. Ana gane hanya da tauraru. Wanda ya karanci ilimin tauraru yana gane hanya, kuma yana iya bambanta tsakanin gabas da yamma da kudu da arewa. Ina fata mun fahimta. Domin akwai wasu tauraru wanda akwai tauraron da shi in ya tsaya gaban wata yake tsayawa, hannun damun wata yake. Akwai tauraron da kuma yana hagun kin wata. To wanda ya san tauraro in ya kalla zai iya bambanta ga gabas kuma ga yamma. Ina fata mun fahimta. Malai ce wa awqatas salati, da kuma lokutan sallah. To fa yajuzu zalika, malai ce ya dace wannan mutum ya dace ya san shi dan wannan abu. Ina fata mun fahimta. Malai ce wa amma ta'allumi ilmi tibbi, amma kaga karatun neman ilimin da watan atib, likitanci. Atibbu shine likitanci. Amma ta'allumu ilmi tibbi, amma kaga karatun ilimin likitanci, fa yajuzu, malai ya ce ya dace. Akwai atibbun nabawi da manzon Allah ya karantar, akwai atibbun nabawi wanda annabi ne ya karantar da shi ko kuma yanzu aka zamanantar da abun. To malai ya ce ya dace a yi karatun likitanci, li'annahu sababun min al-asbabi, domin hanya ce, dalilin cikin dalilan da ke sa a samu waraka. Idan an karance shi za a iya ƴan uwa magani. Malai ce to ba laihi a karance sa. Fa yajuzu ta'allumuhu ka sa'iril asbabi, malai ya dace a karance shi kamar sashin dalilai, asbab, dalulla. Wa qad tadawa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, haqiqan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma kansa magani kuma yayi ma wasu magani ko. To tunda annabi yayi kuma yayi ma wasu, to abin ya dace a nemi wannan karatu. Ina fatan muna fahimta. Malam ya ce wa qad hukiya, haqiqan an hakaito an Shafi'i, hukiya daga fi'il haka, fi'ilin sa haka, yuhki hikayatan masdaruhu, sai a ce hikaya ko da larabci ana cewa, a Hausa a ce hikaya ko, to haka labari kenan. An hakaito, an ka samo labari an Shafi'i, daga Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, jinkan Allah ya tabbata a kansa, annahu qala, lalle shi Imamu Shafi'i ya ce al-ilmu ilmani, ya ce ilimi kashi biyu ne. Ilimi kashi nawa ne? Inji Imamu Shafi'i ya ce kashi biyu. Ilmul fiqh lil adyani, ilimin fiqhu saboda addini. Al adyan jam'u din, addinu mufradun wa jam'uhu adyan. Mun fahimta? In ka ce addin to ɗaya ne kenan. Jam'in addin shine mi? Al adyan. Mala ce to ilimin fiqhu saboda addini, addinai, yana nihin addinin musulunci domin addini guda ne ko. Wa ilmu tibbi, shi kuma ilimin watan likitanci, lil abdani, saboda jiki, jiki da yawa ya ake cewa jikukuna ko ya ce jiki guda, jikukuna ko jikuna. Wa ilmu tibbi lil abdan, abdani jam'ul badan, al badanu jiki, shi ɗaya guda kenan ko. Mala yake cewa wa ma wara zalika, duk abun da ba wannan ba, ilimin addini da kuma ilimin likitanci, ya ce bulghatu majlisin. Bulgha guzurin masauki ne, guzurin mazauni ne. Bulgha shine guzuri. A ce mutum ya ɗauki guzuri zaka yi tafiya. To masauki ma, kamar misalin mutum ya zo, zaka zo daura, sai mutum ya dan biyo abincinsa, kaga ai da an tashi ya bar sako. To shine mala ya ce kawai duka abin da ba wannan ilimin ba kawai guzurin masauki ne. Amma shi ilimin addini za a bauta wa Allah a je ina har a je kiyama ko. Ilimin likitanci kuma za a taimaka wa ƴan uwa magani a samu lafiya, a ci gaba da bauta wa Allah subhanahu wataala. Mafhum? Na'am, tayyib. Mala ya ce wa amma tafsirul ilmi, amma kaga fayyace ilimi, tafsiri shine fayyacewa, amma kaga fayyace ilimi, fa huwa sifatun, shi fayyace ilimi wata siffa ce, ya tajalla biha, da mutum yake ɗaukaka da ita. Fayyace ilimi, karantar da al'umma, sifa ce da mutum yake ɗaukaka da ita, liman qamat hiya bihi, da wanda sifar ta tsayu da shi. Ai ba kowa ba ne siffar ilimin take tsayuwa tare da shi ko ba kowa ba ne kuma yake samun nasarar karantar da mutane addini. To duk wanda ya siffantu da karantar da mutane addini, yana fayyace wa mutane karatu, to mala ya ce wannan abun aikin Sifa ce da shi yake ɗaukaka da shi, amma liman qamat bihi hiya bi, liman qamat hiya bihi, da wanda ita sifar ta tsayu da shi, almazkuru kama huwa, a wanda aka ambato kamar yadda yake, abun haka yake. Duk wanda yanzu idan mutum ya zama malami, da shi da ilimin wa ke tallata wani? Ilimi shike tallata sa. Kaga ya zamanto, ta zamanto ita ce ke tsaye da shi, ba shi ba ne ke tsaye da ita. Kun fahimci zancen? Idan Allah ya zaba mutum ilimi yana karantarwa, to ilimin shine ke tallata ilimin, ba shi ba ke tallata ilimin, shi ke tallata mutum kin, ba mutum kin ke tallata ilimin ba. Shi ilimi wata sifa ce da take shiga rigar mutum. Ai mun karanta annat wal man'ut, sifa ce take shiga cikin jikin mutum. To wannan sifar in ta tsayo akan mutum, sai ta zamanto mutum ya ɗauka dalilin wannan sifar. Malaki cewa wal fiqhu, kun ga karatun fiqhu, kun ga shi fiqhu, ya ce ma'rifatu daqa'iqil ilmi, shine sanin zurfafan ilimi. Daqa'iq, zurfafi, a ce bidikka, da gaske an zurfafa abu. To daqa'iqil ilmi shine zurfafan ilimi. Tunda akwai wasu masail in ba mutum ya karanta fiqhu bai walwale su. Wasu akwai masail kin da idan mutum ba ya karanta fiqhu ba, baya iya walwale su. Yanzu misalin, bari in ba da misali kaɗan mu wuce, kar mu ci lokaci. Wata rana an taɓa taruwa ana son a kawo ƙarshen Imamu Shafi'i, sai aka yi mai tambaya. Aka ce mai mutum ne yake sallah, mutum ne yake sallah, yana sallah, da ya sallame sallah da masa, yana sallame sallah a da masa, matarsa ta saku. Yana sallame sallah, bayan ka saka ce assalamu alaikum ba, to ya juyi dama, matarsa ta gida ta saku. Da ya juyo hauni, waɗanda suke hauni gare sa, suke bayansa, haddi ya hau a kansu. Da ya kalli sama, sai kuma dinari 1000 suka hau a kan shi. Amira, ya za a walwale wannan mas'alar? Ya sallame sallah, matarsa kawai yana sallame sallah, matar shi ta saku. Ya kalli hannun dama, yana juyowa na baya gare shi, haddi ya hau a kansu. Yana kallon sama, kuma dinaru 1000 ya hau a kansa. Aka yi ma Imamu Shafi'i wannan tambayar. Ya ce amsa shi ne kawai. Da ya kalli dama lokacin da ya sallame sallah, to wannan mutumin ya auri matar da mijinta ya yi bulaguro bai dawo ba, sai ya aure ta. Tana mijin yana zauwa, auren ya walwale shi. Mun fahimci matsalar. Da ya kalli hagunsa na bayansa haddi ya hau a kansu, sun yi shaidar ƙarya ne, da haka za a yi musu haddi, za a tsida musu haddi. Sama da ya kalla dinari 1000 a kansa, ya ce ya ci bashi ne, ya yi alkawalin ƙarshen wata, in wata ya fito zai biya bashin, kuma watan ya fito. Fiƙihun kenan ko? Fiƙihun kenan. Ma'arifatu daqa'iqil ilmi shine sanin zurfafan ilimi. Ma'a nau'i ilajin, tare da nau'i na ilaji, na magance abubuwa. Kaga wannan ya magance wannan matsalolin ko? Mali yake cewa qala Abu Hanifata, Imamu Abu Hanifa Allah ya kara masa rahma yake cewa al-fiqhu ma'rifatu an-nafsi ma laha wa ma 'alayha. Fiqhu shine mutun ya san abun da yake a kan, abun da yake da shi da kuma abun da yake a kansa. Ma'rifatu ma laha, rayuwa ta san abun da take da shi, wa ma 'alaiha, da kuma abun da yake a kanta. In ma ya zamanto haƙƙi kashi biyu ne, akwai haƙƙin da yake naka ne, kuma akwai haƙƙin da yake a kanka ko? Kaga wannan fiqhun kenan. Misali yanzu mu ɗauki a zamantakewa, mace aka ce fiqhun zaman aure, mace ta san haƙƙinta da kuma haƙƙin mijinta a kanta, shine fiqhun kenan. Mafhum? Tayyib. Mali yake cewa wa qad qala wa qala, ya ce kuma waye kenan? Abu Hanifa. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Menene ilimi? Face aiki da shi. Ai ba komi ba ne ake ce ma ilimi sai yin aiki da shi. Yin aiki da ilimi shine mi? Shine ilimi. In ka tara karatun duniyar da in baka da aiki da shi, baka da ilimi. Mun fahimta? Malace wal amalu bihi, shi kuma aiki da ilimin, tarkul ajili lil ajili, barin mai gaggawa zuwa ga gidan da ba a komowa. Al'ajil, kalla bal tuhibbuna ajila, mai gaggawa.
Abinda ake nihi da aiki da ilimi shine mutum yayi aiki a nan duniya, ya bar duniya zuwa ga abinda inda aka je ba a koma. Al'ajil shine inda wurin da ba a dawowa, wanda in aka tafi an tafi ne kenan. Fa yanbaghi lil insani, dan haka ya wajiba da mutum, ya dace da mutum, Allah ya ghafula an nafsihi, kad ya gafala, kad ya, aka ce al-ghaflatu shine rabkana, kad ya rabkana akan kansa. Al-ghafla, ghafla min fi'li ghafala yaghfilu ghaflatan, masdar kenan ko? To kad ya rabkana akan kansa, wa ma yanfa'uha, da kuma abun da yake amfanin rayuwar. Kada ya gafala akan rayuwarsa, ya zama to kai kawai kana ta rayuwar ce baka damu da kanka ba. A'a, game da hankali akan abun da zai tsaye da rayuwarka zuwa ga lahiran, da kuma abun da zai amfane ta fi ulaha wa ukhraha, a cikin duniyarta da kuma alkiyamarta. Kakka zama to kai kullun lahira kake nema, baka damu da duniyar ba. A nemi duniyar, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Malaci dan haka fayastajlibu, sai ya jayo, yastajlibu, sai ya jayo ma yanfa'uha, abinda zai amfani rayuwar, wa yajtanibu ma yadurruha, ya nisanci duk abinda zai cutar da ita. Duk abinda amfani ne gare ka, yi ƙoƙari ka sa hannu bi ka jayo wannan abun. Duk abinda yake cutarwa ne gare ka, yi ƙoƙari ka tunkuɗe wannan al'amari. Mafhum? Kai la yakuna aqluhu wa ilmuhu hujjatan alaihi, saboda kar ya zamanto aikinsa, ai hankalinsa da iliminsa su zamanto hujja a kansa. Akwai hujja ga mutum, kuma akwai hujja akan mutum. Idan aka ce aka hujja akan mutum, to ta ɓace masa. Shi yasa manzo Allah yake roƙon Allah, ya ce Allahumma, me yake da suna, Allah ka sanya alqur'ani zamanto hujjatul lana la alaina, ya zamanto hujja gare mu ba akan mu ba. Idan har alqur'ani zai bada hujja akan mu, to an shiga uku. Amma idan ya bada hujja gare mu, ya zamanto sauƙi ga al'amarin ko. To kai la yakuna, saboda kada ya kasance aqluhu, hankalinsa, wa ilmuhu, da kuma iliminsa, hujjatan alaihi, hujja gare sa akan sa, fa yazdadu uqubatan, da wannan sai ya ƙara a ƙara masa uquba, azaba. Malaci na'udhu billahi min sakhtihi wa iqabihi, muna neman tsarin Allah min sukhtihi, da hushin Allah, wa iqabihi, da kuma uquba, azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad warada, haƙiƙan an samu ko an bijiro da fi manaqibil ilmi, a cikin watan falala ta ilimi, daraja ta ilimi. Manaqib sai zama to jamu manqib, al-ilmi wa fada'ilihi, da kuma falolinsa. A cikin watan daraja da kuma amfanin ilimi da kuma falolinsa, ayatun, ayoyi, wa akhbarun, da kuma labarai, sahihatun, ingantattu. Da ya ce akhbarun, yana nufin ahadis, yani hadisai kenan. Sahiha, ingantattu, mashhuratun, kuma sanannai da kowa ya san su. Malace lam nastaghil, ba za mu shagaltu ba, bi zikriha, da ambato wa'annan ayoyin da hadisan da zantutukan malamai. Me yasa? Kai la ya tsula alkitab, saboda kada littafin yayi tsawo, ba a san littafin yayi tsawo. Mun fahimci karatun? Malai ce fasalun, fasali, fi niyyati, a cikin yin niyya, halat ta'allum, lokacin karatu. Fasali a cikin yin niyya a lokacin karatu. Malai ce thumma la budda lahu, sannan babu makawa gare shi, wa kenan? Musulmi, minan niyyati, musulmi mai neman ilimi, da yin niyya fi zamani ta'allumi ilmi, a lokacin da yake neman karatu. Ba makawa duk wanda zai nemi karatu to sai ya kulla niyya a wajen karatun. Idin niyyatu, saboda ita niyya, hiya al-aslu fi jami'il ahwali, tace asali a cikin dukkanin al'amurra baki ɗaya. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda fadar mai tsira da amincin Allah su tabbata a kansa, innamal a'malu binniyat, kowane aiki ya baya yi sai da niyya. Innama harfu qasar wa hasar, an takaita duk wani aiki a duniya baya inganta sai da mi? Sai da niyya. Hadisun sahihun injimalan, hadisi ne ingantacce. Wa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, an samu daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yake cewa kam min amalin, aiki nawa ne, kam huna khabariya ba istifhamiya bace, Akwai kam khabariya wadda ta zo ta labari ce, kuma akwai kam istifhamiya wadda ta tambaya ce. Sai in ce kam sa'a, yanzu karhe nawa? Kaga wannan istifhamiya ce. Amma ya ga ce kam min amalin, aiki nawa ne, ana ba da labari. Mun fahimci kam khabariya, mu riƙe wannan karatun. Kam kashi biyu ce, akwai khabariya kuma akwai istifhamiya. Ma annabi ce kam min amalin, aiki nawa ne, yutasawwaru bihi, ake surantawa, bi suratin min a'malid duniya, ake suranta shi da sura ta rayuwar duniya. Wa yasiru, amma sai aikin ya kasance, yasiru ya kasance, bi husnin niyyati, saboda kyakkyawan niyya, min a'malil akhirah, sai aikin ya zamanto cikin ayyukan aikin lahira. Ma'ana abu da yawa za a yi na rayuwar duniya ne, amma kuma sai ya zamanto an samu ladar shi gobe alkiyama. Yanzu misali, mutum ne ya buɗe kamfani, misali koya wa mutane ɗinki ko kuma kafinta da sauransu, da za a yi aikin da sai mutum ya kare ya ce kawai shi aikinsa zai dinga gyara masallacin ne. Kaga karatun da karatun duniya ne, amma aikin da yake yi wa aiki ne nami na lahira. Ina fata mun fahimta. Malik yake cewa wa kam min amalin, kuma aiki nawa ne, yutasawwaru bi surati a'malil akhirah, ake suranta shi, ake yin sa da sura da kawa ta aikin lahira. Thumma yasiru min a'malid dunya, sannan ya zamanto daga cikin ayyukan da suke aikin duniya, bi su'in niyya, saboda mummunan niyya. Duk aikin da za a yi aikin lahira, mutum ya zo, misali mutum ya zo ya yi wa'azi ba don komai ba, sai a ce ka ai malam ya iya, ai malam kaza, ai kaza da kaza. Kaga aikin da ya aikin lahira ne, amma ya zama aikin duniya, babu lada a kansa. Mafhum? Na'am, tayyib. Sai malaki cewa thumma yasiru min a'mali dunya bi su'il anniya wa yanbaghi, ya kamata, an yanwi muta'allimu, me neman karatu ya kudurta a zuci, bi talbil ilmi, da hanyar iliminsa, da neman ilimin da yake yi. Ma'ana mai karatu ya kudurta, yayi niyyar neman ilimin rida Allah ta'ala, neman yardan Allah. Farkon neman karatu in aka je makaranta, to abin da ya kamata kowa ya kudurta a zuci shine zan yi karatu ne dan neman yardan Allah subhanahu wataala, ba dan a kira ni malam ba ko Alaramma ko wani abu makamancin wannan a rayuwa. Waddar al-akhirah, da kuma gidan lahira. Kuma mutum zai yi karatu don ya samu dacewa da gobe alkiyama. Wa izalatal jahili an nafsihi, da gudda jahilci a karan kansa, ya gudda ma kansa jahilci. Wa an sa'ir juhal, da kuma sauran jahilai. Mutum ya zamanto lokacin da zai je karatu, to ya kudurta a kansa cewa zai karatu ne saboda neman yardan Allah, samun gidan lahira, gudda wa kansa jahilci da kuma gudda wa ƴan uwansa jahilai jahilci. Kaga wannan niyya ce ta mi ƙwarai. Wa ihya addini, da kuma raya addini, ihya addini, raya addini. Wa ibqa al-islam, da wanzantar da musulunci, ibqa wanzantarwa, abu ya kasance, tabbatar da musulunci kenan ko. Fa inna baqa al-islam bil ilmi, mala ya ce ana tabbatar da musulunci ne da ilimi. Da ilimi ne ake wanzantar da musulunci, ba da jahilci ba. Yanzu duka masu ta'addanci suna ikirarin musulunci jihadi, duka ba su yi karatu ba. Da sun yi karatu da sun gane da ake tabbatar da musuluncin nan. Ai annabi da ya zo shi ma ba fara ya kashe mutane ba. Ka dibi hikima ta karatu, sai da manzon Allah ya share shekara 14, shekara 14 ba yi jihadi ba, taɓa yaƙi ba. Sai shekara ta biyu bayan hijirar annabi aka fara yaƙi. Shekara 13 a Maka ba taɓa yaƙi ba, saboda ana son a wanzantar da musulunci ta hanyar mi? Ta hanyar karatu ne. Mala ya ce wala yasihhu zuhud, gudun duniya baya inganta, wattaqwa, da kuma jin tsoron Allah bai inganta, ma'al jahal, tare da jahilci. Ba yadda za a yi mutum ya guji duniya shina jahili, ba yadda za a yi mutum ya ji tsoron Allah shina mi? Shina jahili. Mala ya ce an shadani al-ustadu shehu, an shadani, ya rera min waƙa, al-ustazu malami, ash-shehu babban malami. Da kaji an ce ash-shehu ana nihin malam, shi dai muke cewa da irin yanzu da Hausa mu da Turanci ana cewa shek, asalin shi ash-shehu a ɓangaren karatu kenan. Amma idan aka koma a ɓangaren yaren Larabci aka ce ash-shehu ana nihin tsoho. Mace sai a ce mata, ba a cewa ash-shekhatu, sai a ce min Al'ajuz, tsohuwa. Ajuz, tsoho, tsohuwa mace. Ashehu, tsoho namiji. Idan aka je a ɓangaren karatu kuma ya ga ce ashehu, ana nihin malamin da ya gingata. Mun fahimta ko? Malam ya ce al'imamu, wanda yake jagora. Al'imamu ko ya zamanto to wanda yake jagora, wanda aka sanya yanzu misalin a da hatta irin gwamna al'imamu ake ce masa. To yanzu kalmar Imamu ta taƙaita kawai akan limaman juma'a ko su ake cewa a imma, jam'insa kuma a imma. Al'ajallu, mai girma shine al'ajallu, al'imamu al'ajal. Wannan yana ga cikin abin da ya bambanta tsakanin rubutun malaman farko da malaman baya. Malaman farko suka irin girma malamai haka ba, zaka ta jin ba ka taba jin an ce wani sahabi ba a Shehu, al-imamu, al-faqih, duk da kuma Shehu ne ko malamai ne, saboda annabi na gaba gare su. Amma bayan shi wani zamani saka samu irin wannan karatu. Al-ajallu, mai girma, burhanuddin. Burhan, idan ka fasara shi da kalma ɗaya bayan ɗaya, sai ka ci in mun ka fasa muna ya ce mu ce burhanuddin, sai zama to hujja ta addini. Muna ɗauka fasara ta mu ce burhanuddin sunan shi ne, sunan shi burhanuddin, ko kuma ka ce hujjar addini. Sahibul hidaya, ma'abuci shari'a. Al-hidaya sunan littafi ne, sunan littafi ne da ya rubuta, shine ya rubuta littafi, kuma malamin wannan wanda rubuta littafin ne, malamin mai ta'alimi ne, ya koyar da wanda ya rubuta wannan littafin. Li ba'dihim, da sashen su, da sashen ɗalibai. Yace mi fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fil fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Yace fasadun kabirun alimun mutahattikun, banna ce mai girman gaske a samu malami mutahattikun wanda ya zamanto mai shige da fita, ma'ana mutahattik mabannaci, malami wanda zamanto mabannaci. Gashi mutum malami amma kuma mabannaci, malami to banna ce mai girma. Ga malami ya kai malami amma kuma mutahattikun banna, ka same shi can tsugunne wajen wancan alhajin, ka same shi can tsugunne yana kaza, shine can kaza, shine fada, shine husuma, shine jidali. Kaga wannan banna ce a cikin al'umma. Sai ce amma wa akbaru minhu, akbar sifatun ala wazni af'al, mafi girman bannan kuma akan wannan malamin, malace jahilun mutanassikun, jahilin da bai yi karatu ba amma akwai ibada, shine mutanassik. Mun gane, jahilun mutanassikun, jahilin da ke da ibada, shi bai karatu ba amma akwai shi da mi, akwai shi da ƙoƙarin ibada. Sai ya ce huma fitnatun, kaga su biyun nan, malami mabannaci da kuma jahili mai yawan ibada, fitnatun, malace fitina ce, fil alamin, a cikin al'umma, kuma azimatun, mai girman gaske. Ai fitnatun azimatun fil alamin, fitina ce mai girman gaske a cikin al'umma. Sai ce liman bihima, liman yatamassaku bihima fi, liman yatamassaku bihima fi dinihi, liman yatamassaku bihima fi dinihi. In kana son fasara ta je daidai kenan, liman yatamassaku bihima fi dinihi, da wanda ya riko da su biyun a cikin addininsa. Ma'ana idan mutum yana kokoyon malam sai zama to mabannaci, in yayi ɓannar aka ce wani abin da kake ɓanna, sai ce to malam ma akramaka Allah ma ba yayi ba. Mun fahimta? To duk wanda ke riko da shi sai zaman to watan ya fitine shi, ya zan fitina gare sa. Haka jahili wanda zaman to mabannaci mai ƙoƙarin ibada, shi kuma zai dinga fatawa cikin jahilci. Mun fahimta? Sai ya kashe mutane aure, ya sa a kashe ai wasu haddi, gashi na abubuwan babu tsari. Haka malace fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. An fahimci baitin guda biyu? Mun gane su? Sai malai ya ce wa yanwi bihi, ya kuma kudurta yayi niyya da wannan karatun, ashkura ala ni'matil aqli, godiya, yima Allah godiya akan ni'ima ta hankali. Ni'imar hankali ba karaman ni'ima bace. Ni'imar hankali wallahi ba karaman ni'ima bace. Kadibe da mahaukaci yake ci bai san abin da ke mai daɗi ba. In ma bai da lahiya ba a ganewa ko gahi nan abubuwan sai a hankali. Wasihatil badni, da kuma lafiyar jiki, lahiyar jiki, mutum ya gode ma Allah da wannan.
Wala yanwi bihi, malace kaddi ya kudurta, kaddi yayi niyya da shi iqbalan nasu ilaihi, fuskantuwar mutane zuwa gare sa. Kar kai karatu dan dai mutane su taru akan ka, shine malai yake nihi. Walastijlaba hutamad dunya, hutamid dunya, ko kuma mutum yayi kudurta cewa bari yi karatu dan ya jayo daudar duniya, hutamad duniya, daudar duniya, mutum ya jayo daudar duniya. Wal karamata inda sultani wa ghairihi, da kuma samun matsayi shine karama wajen as-sultan, shugaba, sarki kenan ko, wa ghairihi da makamantinsa. Kada mutum yayi karatu dan ya dinga samun audience da gwamna ko minista ko kuma shugaban kasa, ko kuma a'a dan dai ya tara dukiya ana akramaka Allah a tattara mai kuɗin al'umma ya canye. Malaka kada yayi wannan. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, Muhammad dan Hasan Allah ya kara masa rahama yake cewa law kana an-nasu kulluhum abidi, da za a ce dukkanin mutane, duk mutane bayuna ne, la'ataqtuhum, malace da na intar da su. Da a ce dukkanin mutane bayuna ne, babban malami ne fa, ya ce da a ce na mallaki mutane baki ɗaya, to malace da na inta wa'annan mutanen. Wa tabarra'tu an wila'ihim, da kuma na barranta daga jagorancinsu, kasancewa shugabansu, kasancewa mai gidansu. Wilaya shine shugabantarwa. Shi yasa a larabci ya aka ce alwali ana nihin gwamna. Mun fahimta? Alwali ana nihin gwamna. Maliki cewa wa zalika, wannan kuma li'anna man wajada ladhata ilmi, saboda duk wanda ya samu ɗanɗanon karatu, kusan karatu na ɗanɗano, karatu sha da mi, sha da ɗanɗano. To duk wanda ya samu ɗanɗanon karatu wal amali bihi, da kuma aiki da shi, Allah ma ya ragabu fi ma inda nasu, kaɗan yake kwaɗe abin da ke cikin hannuwan mutane. Idan ka ga mutum malami na kwaɗai, makwaɗaici, to ma'ana bai samu ba, bai samu ɗanɗanon karatu ba. Allah ya arzuta mu ɗanɗanon karatu. Malam ya ce an shadana Shehu, babban malami ya yi mana waƙe, al'imamu shugaba, al'ajallu mai girma, al'ustazu kuma malami har yau, Iwamuddini, ko ka ce sunan shi ne Iwamuddin, ko kuma ka ce mai tsayar da addini, Iwamuddin mai tsayar da addini, Hammadu bin Ibrahim bin Ismail. Idan sai zama to can kuni ya ce Iwamuddin mai tsayar da addini, Hammadu bin Ibrahim, Hammadu dan Ibrahim bin Ismail As-Saffar Al-Ansari. Wannan duka As-Saffar duka wasu suna fassarawa mai sai da kayan bushi, duk da wannan malami bai zai wannan ba, sai dai ya zamanto nisba zuwa garin su, As-Saffar sunan garin su ne. Al-Ansari ba Ansari. Imla'an, idan aka ce imla shine rubutun da za a faɗa maka rubuta. Da turanci ana cewa dictate, da Hausa fa shak yana da suna da Hausa. Masha Allah. Ya imla li Abi Hanifata, da Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Shi'ran, wani waƙe yake cewa man talaba al-ilma lil ma'adi faza bi fadlin min ar-rashadi, fayali khusran talibihi linani fadlin min al-ibadi. Yace man talaba al-ilma, duk wanda ya nemi ilimi, lil ma'adi, dan gobe alkiyama, al-ma'adi kenan makoma, daga ada ne, al-ma'ad masdar al-mimi shi ma, duk wanda ya nemi ilimi dan gobe alkiyama, dan makoma, faza ya dace bi fadlin min ar-rashadi, daga da wata falala daga wanda ke shiryarwa, ma'ana ya dace da wata falala daga wa Allah subhanahu wataala. Duk wanda ilimin sa yana yi ne dan samu alkiyama, to ma da ya ce shi kam ya dace da wata falala daga Allah subhanahu wataala. Sai ce fa ya li khusrana, ay fa ya li khusrani talibihi, ya ceton, ya hasarar masu neman shi ilimin, lineli fadlin min al-ibadi, dan su samu falala daga wajen bayin Allah. Ya hasara ceton su, sun yi asara. Duk wanda yana neman karatu ne dan ya samu falala daga wajen mutane ba wajen Allah ba, ya taɓe kan yayi hasara. Ba haka ba ne? Sai malai ya ce Allahumma sai dai illa idza talaba al-jaha. Nan ba Allahumma ta addu'a bace, Allahumma sai dai istisna'i ce, sai dai idza talaba al-jaha, idan ya nemi ɗaukaka. Aljaha Ɗaukaka, idan ya nemi ɗaukaka, lil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, saboda umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummunan aiki, iri yadda Annabi Yusuf yayi ko. Kaga shi ya ce ij'alni ala khaza'inil ard, a sanya ni akan taskin nan ƙasa. Ga zai iya saboda mi? Saboda umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummunan aiki. Amma in ba haka ba, to akwai kuskure. Wa tanfidhil haqqi, da zartar da gaskiya, wa izazid din, da ɗaukaka addini, la li nafsihi, ba ɗaukaka kansa ba. Ba laihi ma da ya ce mutum ya nemi ɗaukaka saboda yin umarni da aikin ƙware da hani akan mummunan aiki da kuma zartar da gaskiya da kuma ɗaga addini, ba ɗaga kansa ba. Wa hawahu, da kuma son zuciyarsa, ba ta kawai dan dai ya bi son zuciyarsa kansa ba. Mala ce fa yajuzu dalika, to wannan ya dace, bi qadri, gwargwadon ma yuqimu bihi al'amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, gwargwadon abin da zai tsayar na aiki da Umar aiki da aikin ƙwarai, umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummuna. Ma'ana ba laihi mutum ya nemi gwargwadon iya abin da zaka yi. Yanzu misali, sai malama ta ji za ta iya ba da gudunmuwa na umarni da aikin ƙwarai da hani akan mummuna cikin Tawa. Kuma idan ta yi wa shugaban ƙasa magana akan a sa ta conseillère ta gwamna harkar addini, za a iya sa ta. Abin da ya hoce Tawa, in aka je shi ƙasa gaba ɗaya abin ya mata yawa, to kuskure ne ta ɗauki ƙasan alhali ba ta iya jerekin abu. Ina ba ta mun fahimta. Sai malam yake cewa wa yanbaghi, ya kuma kamata, li ɗalibin ilimi, da ɗalibin ilimi, an ya tafakkara, ya dinga yin tunani, fi zalika, a cikin wannan. Mutum ya dinga yin tunani a cikin wannan al'amuran. Fa innahu yata'allamu al-ilma bi juhudin kathirin, saboda shi yana neman karatu ne da ƙoƙari mai yawa da ƙwazo mai yawa. Fala yasrifuhu ila dunya, kad ya kuskura ya juya wannan karatun zuwa ga duniya alhaƙira, walaƙantacciya, alƙalila, kaɗanni, alfaniya, mai ƙarewa. Kun ga ya ce a duniya, kar ya juya karatunsa zuwa ga duniya alhaƙira, walaƙantacce. Aka ce shay'un haqir, abu walaƙantacce shine alhaqiru. Sannan kuma alƙalilatu, mai ƙaranci, ƙaranci ta duka duniya. Kwana nawa ake yi? Duk in mutum ya shekara da yawa yanzu ba a wuce shekara 80 ko in ma mutum ya wuce da yawa ba a wuce 80. Alfaniya, mai ƙarewa, wata ran sai an waye gari an ta ƙare. Sai ma da ya ce hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'mi fa hum mutahayyiruna bila dalili. Malata hiyar duniya, ita dai kaga duniyan nan, aqallu min alqalili, tafi kaɗan zama kaɗanni, tafi kaɗan zama kaɗanni. Ita duniya aqallu min alqalili, tafi abu kaɗan zama kaɗanni. In akwai duk abu da kaga shine mafi karanci, ita duniya tafi shi karanci wannan abu. Wa ashiquha, me begenta, me son ita duniyar, wanda ya maida mata gaba, azallu min adh-dhalili, yafi kaskantacce kaskanci. Duk wanda ya sa duniya gaba to sai ya kaskanta a rayuwa. Zaka shi kawai kullum cikin wahala yake. Kai ga mutum kawai, musamman ƴan uwa maza, ina tausaya musu. Mutum ya share sati guda babu shi gidan shi, ya ce wannan kasuwar an ƙara gaba, an ƙara gaba, an babu lokacin addini, sallah ba ai da kyau. Ai wannan kaskanci ne. Kuma kuɗin hanyar sun kasa samuwa, har yanzu ba a rubuta talauci ba. Kaskancin kenan ko. Malam ce wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, mai begenta, mai ƙaunarta. Ashiquha daga ashiqa ya ashiqu ishqan, wanda yake ƙaunarta yake begenta shine mafi kaskanci daga kaskantacce. Malam ce tasummu wa tu'mi bi sihriha qauman, ko kuma kace tusimmu wa tu'mi qauman bi sihriha, tana kurmantarwa, shine tusimmu, tana kurmantarwa, wa tu'mi kuma tana makantarwa, qauman wasu mutane, bi sihriha, da dabanta, sihirinta. Ai sihiri dabo ne ko? To ita duniya tana kurmantarwa kuma tana makantarwa, tana makantar da wasu mutane, ta kurmantar da su da dabanta, sai su zamanto kurame, su zamanto makahi.
Sai su waye gari a cikin ta ita duniyar mutahayyaruna bila dalili, suna cikin dimuwa, ba su da dan jagora. Ai mun san dimuwa ko? Suna cikin dimuwa, mutahayyaruna, suna cikin dimuwa bila dalilin, ba su da dan jagora. Dalil shine gid wanda ke jagorantar mutane, to ba su da jagora. Mun fahimci abiyatin ko a ƙara maimaitawa? Eh, mu wuce. Masha Allah. Sai mala ya ce wa yanbaghi, ya kuma kamata li ahli ilmi, ga ma'abuta ilimi, Allah yudhilla nafsahu bi tama'i, kada ya kaskantar da kansa da kwadai. Ya kamata da ɗalibin ilimi ma'abuci karatu kada ya kaskantar da kansa da kwadai. Ba a son ɗalibin ilimi da kwadai da kuma halhalniya da son duniya. Fi ghairi matma'in, a wurin da bai kamata a yi kwaɗai ba. Ashe akwai inda ya kamata a yi kwaɗan ko? Malace bai kamata ɗalibin ilimi ya yi kwaɗai inda bai kamata a yi kwaɗayin ba. To ina ne kwaɗai kamata, ina ne kamata a yi kwaɗai? Cikin neman ilimin nan ne kamata a ce mutum ya kwaɗaita. Eh, nan ne kawai ya kamata a ce mutum na da kwaɗayi, a ce da kana kwaɗayin a ce ka karanta wannan littafin, ka bincike wannan, ka san matsala wannan, to duk in ba shi ba kakka damu kanka akan shi. Mun fahimta? Sai mala yake cewa wa ya taharraza amma fihi, ya kuma yi ƙoƙarin kariya da abin da a cikinsa akwai mazallatal ilmi wa ahlihi, kaskantar da ilimi da ma'abucinsa. Ɗalibin ilimi da malamai su yi ƙoƙari su kare duk abun da ya zamanto akwai kaskantar da ilimi da kuma ma'abuta ilimi. Duk abun da za ka yi a matsayinka na mutum, to kakkai abin da zai jayo suka da ilimi da malamai. Kun fahimta? Shine malam yake nihi. Duk abin da mutum za ya yi, kada ki kuskura ki jama malamai zagi da kuma ilimin zagi. Shi yasa in aka ce mutum malami ne, to akwai abun da kawai ba haramun ba ne, amma bar shi kuma dole ne gare shi, saboda kariyar ilimin da malaman da in yayi za a soki kar ba shi ba za a soka ba yanzu, ba a damu da shi ba. Yanzu abun da mutane suke kalla, abun da yake da shi na karatu da kuma watan abun da yake rayuwa, sai a ta zagi, ai duk malam kaza da kaza, kaga ya jawo malamai mi suka, alhali kuma shi shi kadai ne wannan abu. Malai ce waye kuna mutawadi'an, ya zamanto mai kaskantar da kai. Ana son a samu malami da kaskantar da kai, kada ya zamanto mai takabburi. Ba a son malami da girman kai. Malami ya zamanto mai tawadu, mai kaskantar da kai. Malai ce wa tawadu, shi kuma kaskantar da kai, baina takabburi, tsakanin girman kai, wal mazalla, da kaskanci. Kake da ka zamanto kaskantacce a cikin al'umma, kuma karka da ka zamanto mai girman kai a cikin al'umma. Wal ifa, ya zamanto mai kamewa da kuma kamewa, ga kamun kai. Kaka zamanto mai girman kai kana alfahari, kuma kaka zamanto kaskantacce. Ta duk inda za a kawo musulunci da malamai suka, kaka yarda. Misali, irin in kaga za a zagi tufafin da kake sanyawa, kaka yarda a zagi malamai ta wannan abun, sai ka kare wannan abun. Malai ce wa yu'rafu zalika, ana gane wannan fi kitabil akhlaq, a cikin wani littafi da ake ce masa al akhlaq, dabi'u. Littafi ne na karanta dabi'u. Kuma akwai ɗabi'un da akwai littafan da ya kamata a matsayin ku na malamai ku nemo akhlaqur rasul sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un manzon Allah, ku karanta. Akwai littafai akhlaq, akwai irin akhlaqul mu'min wanda ban san ko Dr. Mustapha Murad ya rubuta shi ba. Akhlaq, littafan akhlaq suna da yawa, littafan ɗabi'u. Malai ce an shadani Shehu, babban malami ya rera min waƙa, al-imamu shugaba, al-ajallu mai girma, al-ustazu malami kuma, rukduddini, wato gimshikin addini, al-ma'arufu wanda yake sananne, bi adibil mukhtar. In ga ce al-adib al-mukhtar, to ana iya haɗe su a fassara su zaɓaɓɓen mawaƙi, domin al-adib ana nihin mawaƙi. Da kayan ce mutum adib, to wanda yake malamin adab, wanda yake da fasaha da balaga, shine adib. Kamar da ake cewa mutum faqih, malamin fiqh ko wanda ake cewa muhaddith, malamin hadisi, kamar da ake cewa mu'arrikh, malamin tarihi, kamar da ake cewa mufassir, malamin tafsiri ko. To haka adib malamin adab, al-mukhtar wanda yake zababbe. To adib al-mukhtar rahimahullah, rahimahullahu, Allah ya ji kansa, shi'iran ya rera min wata waƙa li nafsihi, da karan kansa, ya ce min inna tawadu'a min khisalil muttaqi, Lalle tabbas ƙasƙantar da kai min khisalil muttaqi, na daga cikin ɗabi'u na masu jin tsoron Allah. Idan ka ga mutum yana ƙasƙantar da kansa, bai ɗauki kansa kowa ba, mala ya ce alama ce ta mi? Ta jin tsoron Allah. Khisal shine ɗabi'a, jam'u khisla. Al khislatu hiya tabi'a wal khulqu. Mafhum? In aka ce al khisal, mufrad ke shi miye? Al khislatu. Miye khisla? Ɗabi'a ɗaya. Da yawa sai a ce ɗabi'u. Mun fahimta? To ya ce inna tawadu'a min khisalil muttaqi. Lalle jin tsoron Allah na daga cikin ɗabi'u na masu jin tsoron Allah. Wa bihi taqiyyu, da jin tsoron Allah ne kuma da wa bihi taqiyyu, da shi kaskantar da kai mai jin tsoron Allah ilal ma'ali yartaqi. Wa bihi taqiyyu ilal ma'ali yartaqi. Ko kuma kace wa bihi yartaqi wa bihi yartaqi, wa bihi yartaqi at-taqiyyu ilal ma'ali, wa bihi yartaqi at-taqiyyu ila al-ma'ali. Da jin tsoron da kaskantar da kai ne mai jin tsoron Allah yake hauhawa zuwa ga daraja mafi girma. Al-ma'ali, wurare mafi girma shine al-ma'ali. Ya ga ce ma'ali ana nihin babban abu. Shi yasa irin ka ɗauki dirasa jami'iyya SJ sai a ce masa ma'ali. Kaga an ce ma'ali a jami'a ana nihin shugaban ɗalibai. Mun fahimta? To wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali, da shine mai jin tsoron Allah zuwa ga manya-manyan darajoji yartaki yake hauhawa. Sai ce wa min al-ajaibi, na daga cikin abun mamaki, abun ban mamaki, ujubu man huwa jahil. Ujubu man huwa jahilun, kai mamakin wanda yake jahili. Abun mamaki ne ka dibe mutum, ka ga mutum gahirin daƙiƙi bai san komai ba, ko ba haka ba ne? Fi halihi, kai mamakin halinsa, a cikin halaye halinsa, a huwa sa'idu, shin yana cikin masu dacewa, masu samun jin daɗi, am shaqi, ko kuma sha cikin halakaku? Shi wa jahili bai san gidansu ba, kawai bai san gidansu ba. Jahili bai san gidansu ba. To abin mamaki da jahili, shi bai gane komai ba, amma wanda ya karatu ai ya gano wannan abun in na yi halal ne zan samu lada, wannan kuma in na yi haramun ne zan samu zunubi. To shi jahili bai san wannan ba. Shi yasa sai shi ta abuka mu ababe, sai an zo kiyama sai Allah shi tura shi jahannama. Allah ya kare mu. Mala ya ce am kaifa yuhtamu umruhu, ko ta yaya za a cike rayuwarsa, ta yaya za a cika rayuwar shi bai san ba yara shi za ta ƙare, aw ruhahu, ko kuma za a karɓi rayuwarsa. Umru nan shekaru, ya shekaru su za su ƙare, ta yaya zai ƙare? Kaga mutum ya bai karanci addini ba amma ya karanci duniya, in ya zo ƙarshe ka gan shi gashi nan kawai shi ta tambele yana surutu, kaga mutum gashi nan babu tsari. Allah ya sauwaƙe. To am kaifa yuhtamu umruhu, ko ta yaya za a cika rayuwarsa, shekarunsa, aw ruhahu, ko kuma ruhinsa, yawmat tawa, ranar komawa. Yaushe kenan? Kiyama. In ga an ce attawa, arruju, inda aka je ba a dawowa, ranar komawa. Mutasaffalun aw murtaqi, za a yi ƙasa da rayuwarsa ko kuma za a yi sama da ita, shine mutasaffalun. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya mutu mai imani ana tafiya da rayuwarsa ina sama, idan mutum ya mutu kafiri ana yin ina ƙasa da rayuwarsa. To shi mala ya ce shi bai san ba ya za a cika rayuwarsa, wai shin ruhinsa za a yi ƙasa da shi ne ko kuma za a yi sama da shi zuwa aljanna? Sai mala ya ce wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi, wal kibriya'u sifatun li rabbina. Wal kibriya'u, kaga jiji da kai shine al kibriya, jiji da kai, sifatun li rabbina, sifa ce wa Ubangijinmu, bihi da shi, makhsusat bihi makhsusa, ta keɓanta ne kawai da Allah, Allah ne kawai ya cancanta da mi yayi jiji da kai, saboda huwa yujiru wala yujaru alaihi, fa'alun lima yurid, shi ke abin da yake so ko daga shine mafi cancanta da mi da ya jiji da kai. Sai ce fatajannabha, ka nisanci shi jiji da kai kin, ka nisanci jiji da kai, wattaqi, kuma ka tsoraci jiji da kai, ka nisance sa, ba abin kware ba ne, in ji malam. Yace ka nisanci jiji da kai kuma ka tsorace sa, domin hadisi sahihi annabi ke cewa girman kai Jiji da kai riga ta ce, duk wanda ya sanya ta kuma ba zai sha ba, inji Allah. Ina fatan mun fahimta. Malam mai kamera, mu tsaya ta huta ko? To haka mu tsaya a daidai wannan baitin, in ya so minti hutu minti 10 sai mu dawo insha Allah. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.